السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 13 ko? 13 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da biyu ko uku. Yau muna letura ko lede, wanda ya daidai da 2 ga watan uku miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 13 daidai a wannan shekara ta 1447, a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da Alƙur'anin a cikin wannan sura mai albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu baki ɗaya akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da kuma riya. Wanda jiya mun tsaya faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Allah ya ba mu labari bayan tsawon lokaci da wannan matasan suka yi a cikin kogo sakamakon ƙaurace ma fitina don tsira da addininsu. Muna fahimta ko? Da kuma addu'ar da suka yi da roƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu da kuma ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu suna a cikin kogon, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari bayan sun kwanta, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to kuma ga yadda wannan matasa suka tashi. Allah ya ce wa kadhalika ba'asnahum, ai kamar haka ne muka tayar da su, a liyatasaalu bainahum, dan su rinka tambayar junansu. Qala qa'ilun minhum, sai ɗaya daga cikin su yake cewa kam labistum, mun ɗauki wani lokaci a nan? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, suka ce a ba mu wuce yini ba ko kuma rabin yini. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum, Ubangijinku, sai suka ce Ubangijinku dai shine mahi sani dangance da lokacin da kuka ɗauka a cikin wannan kogo.
Me za su yi yanzu? Sai suke cewa fa ba'asu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu. Dan haka yanzu bari mu aiki ɗaya daga cikin mu ya shiga a cikin gari ya nemo mana abinci lahiyayye, abinci wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya zo mana na daga wannan kuɗin da muka bashi, wal yatalattaf, sannan ya lallaba a ya tahi cikin gari kenan, kai yayi abin da za a gane mu, wala yush'iranna bikum ahada, kada ya kuskura yayi abin da za a gano shi yana daga cikin wannan matasan wanda suka gudu suka laɓe. Suke ce mishi innahum, lallai su fa mutanen garin nan namu wanda muka gudu don mu tsira da addinin mu, in ya zaharu alaikum, har in suka gano mu, ya ce yarjumukum, to za su jehe mu ha. Muna fahimta? Aw yu'idukum fi millatihim, ko kuma su mayar da ku akan addinin su. Yace in kuma suka mayar da ku akan wannan addinin, walam tuflihu idan abada, har in kuka koma akan wannan addinin nasu, to babu ku babu nasara, babu ku babu galaba har abada. Muna fahimta? To kun ga a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya fara ba da labarin yadda wannan matasan suka tashi, wanda jiya mun fara bayanin wannan aya da kuma darussa da ke da kwai da dama wanda ke da kwai a cikin wannan aya. Allah ya ce kamar haka dai ne suka tashi. Malumai suka ce dangance da maganganun da suka yi, ƙalu kam labistum ƙalu labisna yawman aw ba'da yau, suka ce yana kwaɗaitarwa ka abin da ya shahi neman ilimi. Muna fahimta? Tunda da suka tashi kun ga abin da suka fara da su ko? Kamar yadda mu ma yanzu mutum yana tashi daga kwana sai ka ga jawo salula ko? Sai ya diba wani air. Haka ne? To su ma suna tashi sai suke tambaye junansu, saboda lokacin ba lokacin air ba ne ba. Wane lokaci muka ɗauka? Shine malumai suka ce abu na farko wannan yana nuna cewa mi muhimmancin neman ilimi. Sai suka ce kai, rabbukum a'lam bima labistum, ubangijin kuma shine mahi sani dangance da kwanakai nawa kuka ɗauka. Kamar yadda muka yi bayani, sun shiga kogon ne da sahi, kuma Allah ya tayar da su da marice. To sai suka ɗauka cewa ai kamar ɗazu ne suka shiga, kwana ya ɗauke su, kuma sai da marice suka halka. Suka ce da suka ce rabbukum a'lam bima labistum, ya nuna cewa idan mutum yayi iya ɗan abin da zai iya yi akan ilimi ko, to kawai sai mai da al'amarin shi ga Allah, sai ya mai da ilimin ga ma'abucin shi shine Allah. Kamar yadda jiya muka ce malumai zaka ji duk in suka yi abu sai su ce mi wallahu ta'ala a'lam. Saɓanin mu kuma kamar yadda Malam Albani ce mu kuma Hausawa ko, shi Bahaushe ya ce in ya ma tambaya ka ce wallahu a'lam, to bayan ka ce an ce me hukuncin kaza, ka ce babu laifi, sai ka ce amma Allah ne mahi sani, ya ce to a wurin Bahaushe fa ka wargaza komai, ya nuna kenan kai baka sani ba. Amma su kuma wancan maluman sun yi mi sun tasirantu da wannan. Kamar yadda in ka karanta tarihin Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da ɗaya da ko Imam Ahmad bin Hanbal ne ko wane ne, yadda in suna bincike akan mas'ala abu ya ci ya ci tara ya ci ya ci tara, sai kaga sun duka sun haɗu sun yi ma Allah sujada, suna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu haƙiƙanin abu. Muna fahimta? To mu kuma yanzu ai mai ƙoƙari ne zai zawa ya ɗauki littafi ko ya fara bincike ta salula, ko ba haka nan ba, kallon da yake ƙarshen solution, ƙarshen resulta in yana nan, haka ne ko? Amma su kuma suna ƙanƙan da kai, suka ce zunubi yana janyo haka. To Allah ya datar da mu. Kun ga sai suka ce Ubangijinku shine mahi sani. Wannan ke nuna cewa mu rinƙa mai da abubuwan mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu ƴan adam ba mu san komi ba, amma Allah shi ke da ilimi tun kahin yayi duniya da kuma ilimi baya in yayi duniya da abin da zai kasancewa a cikin ta tun harkonta har ƙarshe. Malumai suka ce a nan kamar yadda jiya muka yi bayani, ka gani ko da suka ɗan tattauna kwana nawa muka yi, a'a an jima ne, a'a kwana ɗaya, a'a rabin yini ne.
Sai suka ce to, sai suka tsaida wannan tattaunawar tasu daga nan, sai ba su ci gaba ba. Suka ce a nan yana nuna cewa kan mu tsaya mu ɓata lokacin mu kan tattaunawa abin da baya da amfani a gare mu. Ko kamar mu kuma yanzu yadda daga kaga ana tattaunawa, to abin da bai da amfani ne gare mu, ko ba haka nan ba ne? Da wahala kaga mutane sun haɗu suna tattauna abin da yake da amfani gare su. Zai yi wahala sai in kaɗan dai inda kaga an haɗu hira kokowa ake, ko hirar balo, ko hirar wani wasu 'yan balan, ko dai wata hira mara amfani. Amma mutane su haɗu su rinƙa tattaunawa yanzu ya ci gaban su zai kasancewa, ko kuma ya lahira su za ta kasancewa yayi ƙaramci. To ko da al'amari ne na addini, in akwai wanda ya hishi muhimmanci sai ku bar wannan ku kama wanda ya hishi muhimmanci. Muna fahimta ko? Sai suka mai da kan hankali ka abin da ya yi wannan tattaunawa tasu muhimmanci, tunda sun ce Allah shine mahi sani. Sai suka ce fa ba'athu ahadukum bi warqikum hadhihi ila al-madinati. Yanzu dan haka ku aika ɗayan mu da kuɗi, wanda jiya na mai bayani malumai suka ce yana nuna halaccin mi wikala, wakilci. A kamar yadda muka ce wakilcin ma ya kasu kashi-kashi, in ka karanta Imam al-Qurtubi ya kawo su da dama. Wakilci, ka wakilta ko ku wakilta wani kan kuɗinku. Muna fahimta ko? Kuma ka wakilta wani kan wani abu. Saboda mi? Ai su kaga ɗayansu ne suka wakilta da kuɗinsu ko ya je ya samo musu abincin da za su ci. Wanda kuma muke bayani cewa riƙo da sababi baya ko da tawakkali. Ai su yanzu sun riƙi kuɗinsu ne, kuɗinsu ne suka ba da a siyo musu abinci ko, amma kalla yadda suka yi imani da Allah, yadda suka roƙi Allah, Allah ya amsa musu. Amma duk da wannan sun yi mi? Sun yi riƙo da sababi. Kenan ba daidai ba ne ba irin yadda wasu mu suke, kaga mutum ya ƙi riƙo da sababin, amma ya zo yana tafa gamniya kan wasu abubuwa wanda suke ba ta nan ba ne ba ya kamata. Tunda ga su wannan matasan kaga da kuɗinsu ne suka ba da, ashe a nemo musu me, ashe a nemo musu abinci. Mun gane ko? Kamar yadda jiya muka yi bayanin wannan, sai suka ce to yanzu ya je ya nemo mana abinci, wanda da suka ce falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya nemo abinci wanda yake mai kyau. Wanda muka ce malumai jiya sun yi ta maganganu, wasu su ce abincin da Allah ya halitta, kamar yadda garin akwai masu imani ɓoye wanda suna yanka da sunan Allah, akwai kuma wanda ba su yanka da sunan Allah. Don haka ya je ya nemo musu abincin da Allah ya halitta. Wasu suka ce a'a, suna nihin ya je ya nemo musu abincin mai rai da lahiya mai daɗi, saboda kamar yadda farkon kisan muka ce ai sun kasance matasa ne ɗiyan masu kuɗi, ko ba haka nan ba? Su kuma al'adan masu kuɗi suna da shan shagali ko? Shi ma talaka ai dan bai samu ba ne, shi ma in ya samu ai za yi shagalin, ko ba haka ba? Malumai suka ce a nan akwai halaccin ce, akwai abin lura na farko shine cewa duk abin da mutum zai ci ya tantance wannan Allah ya halitta mishi ko Allah ya haramta mishi, halak ce zan ci ko haram. Ai mu kuma yanzu nan wurin yaya? A kawai dai a samu ko halak ko haram ko, musamman ga magidanta da dama ba su lura. Shi in dai ya samu kawai ko me ya samu dai shi ba matsala ya kawo, shi kuma bai san wannan ba yana wargaje gidan shi ne. Ba a ciyar da iyalai da dukiya haram, ko kai bai dace ka ci ba, kai ba dukiya haram ba, dukiyar da kake da shakka a kanta wannan halak ce ko haram, a in kana son ka huta kawai ka rabu da ita. Kamar da annan Muhammad sallam ya ce ko innal halal bayna wa innal haram bayna ko wa bainahuma umurun mushtabihat, halak ahili haram ahili ko. Sai annabi ya ce tsakaninsu akwai wasu abubuwa masu rikitarwa, sai ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba san su ba. Sai annan Muhammad sallam yake cewa mani taqa shubuhat, duk wanda ya kaurace ma wannan abu mai rikitarwa, faqad istabra li dinihi wa irdihi, ya kuɓutar da mutuncin shi da addinin shi. Wai shubuha kenan, abin da ake tunanin halaka ne ko haram, kawai ka rabu da shi ka huta. To mu yanzu wani ya san haram in ce, wataƙila sai da ya wahala wurin nemo haramun ma ko, sannan kuma ya zo ya ci. Annabi ya ce jikin da aka ciyar da shi dukiya haramun mi bai shiga aljanna, kuma mai cin haramun Allah bai amsa addu'a shi.
Shine wani malami ya ce wallahi al'umma su yi hankali, yana tsoron wannan zamanin ya taho. Dan yanzu mahi yawanci ba a tantance abubuwan da ake ci, ko ba haka nan ba ne ba. Yanzu in ka ɗauka misali hatta a irin dokokin da muke rayuwa da cikinsu, wannan demokarasi ita babu ruwanta da dukiya halal ko dukiya haram, ko akwai ruwanta? A'a. Ya shi sa kuka kwanakin can sabon tax da ya to aka ce har da 'yan giya da 'yan caca da kowa a haɗa da shi dai, ko ba haka nan ba? Ya dai za a yi a samu kuɗi. Allah ya sa mu cika da imani. To ku yi taka tsantsan cikin abin da za ku ci ko abin da za ku sha, in dai kuna son rayuwarku ta yi albarka. Na ji wani malami ya ce wannan cututtukan ma da dama da suke addaban mutane yana da alaƙa daga abubuwan da suke ci. Wai bayan illolin abincin yana da alaƙa da haƙƙoƙin mutane da da yawa suke ƙwata. Ba a tantancewa. Almuhim sai abu na gaba suka ce sannan ya halitta in Allah ya baka ka ci mai kyau ka sha mai kyau ko? Wannan shi ma jiya mun yi bayanin shi, ba daidai ba ne Allah ya yalwata ma kai kuma ka kuntata ma rayuwarka. Shi yasa ko kaga yana daga cikin nasihar da aka yi ma Ƙaruna ko suka ce Ƙaruna menene suke cewa ayoyin nan da suka yi magana kan Ƙaruna. Suka ce dai dukiya ga ta Allah ya baka ko ai da sahaba Annabi Musa ne ko inna qaruna min qaumi Musa fa baga alaihim ko Qaruna yana daga cikin sahaba Annabi Musa, daga ya samu kuɗi sai yayi girman kai ko sai suke mai wa'azi suke ja hankalin shi. Kai Qaruna kaga wannan dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya baka, wabtaghi ma ataka Allahu daral akhirah, karibaci wannan kuɗin da Allah ya baka ka nemi lahira da su. Allahu akbar. Kaji in Allah ya baka dukiya ka nemi lahira da ita. Suka ce amman walatansa nasibaka minad duniya, ba laihi ba ne ba a kaman ce rabanka na duniya shine ba laihi ba ne ba ka more ita wannan rayuwar in Allah ya baka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka shiga mai kyau, ka Almu masu kyau. Muna fahimta? Kaka Almu marasa kyau. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana son masu kyau. Muna fahimta? Shi yasa kai ma in ka tashi ka nemi mai kyau. Kaka nemi wata. In kuma baka da hali ha, shikenan sai ka je iya kuɗinka iya shagalinka. Kun ga sai suka ce wala tansa nasibaka minad duniya, kakkamance kenan in Allah ya baka ka yalwata ma iyalanka, in Allah ya baka ka nuna godiya. Malumai suka ce da Allah yake cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ko shine kayi godiya dangance da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya baka. In Allah ya ma arziki, a ga arzikin da Allah ya ma. Ba ka yi taɓo ba sai ka mutu a ce ka bar wannan kuɗi a ce wallahi ƙarya ce ba naka ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba. Sannan kuma in Allah ya baka arziki, dangin ka su san kana da arziki, na tare da kai su san kana da arziki. Muna fahimta? A nan kun ga malumai sai suka ce halaccin mutum ya yi mutum ya ci mai kyau ko kuma ya sha mai kyau daga arzikin da Allah ya bashi. Shi yasa Allah ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, kowanne ya ciyar da iyalan shi gwalgwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi arziki. In Allah ya yalwata ma ka yalwata mu, sai Allah ya ce wa man qadira alaihi rizquhu ko falyunfiq mimma atahu Allah. Kai da Allah subhanahu wata'ala ya baka iya gwalgwado wanda ya baka, to Allah bai dora ma ɗawainiya irin ta wancan ba, ko ba haka nan ba ne ba. Kenan duk abin da ka gani ka to kai ne ka sa kanka, shi Allah ya ce abin da ya baka kai aiki da shi. To mahi yawanci mun kauce, kowa so yake sai yayi kaza sai yayi kaza, Allah ya datar da mu. Hallau sai suka ce falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatukum bi rizqin minhu waliyatalattaf. Jiya ma mun yi bayanin wannan, malumai suka ce daman masu addini an san su da mi taka tsantsan, ba cikin kowace karamniya ko cikin kowace hayaniya ba ya kamata a same ka kai mutum mai addini. Shi yasa suka ce to ka ga dai mutanen garin nan sun san mu. Saboda haka in ka tahi ka lallaba, kakka yi abin da zai sa a gane mu. Har suka gaya mai sakamakon cewa in wasu suka gane mu kaji za su jehe mu ko kuma su mayar da mu akan addininsu, shine na bautar gumaka da na bautar iyaye da kakanni.
Kuma har in muka yi haka ba za mu rabauta ba har abada. Jiya muka ce ya shigo gari, tun wurin shigowa gari sai ga gari ya sauya, saboda mi? Shekara 309. Ai ba kwana tara ba ne malam, ko kwana tara kai kana kwana, bayan kwana tara aka tada ka, ai kaga canji. To balle ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, ba shekara 100 ba, ba shekara 200 ba, ba shekara 300 ba, shekara 309. Sannan Allah ya tayar da su. Wallahi Allah mai iko ne akan komai. Shi yasa in kaga kana ta karamar shigantaka ka kawai Allah ya ƙyale ka ne, talala ne ma kai, haɗa iska ne kai, mima ne kake da har za ka ɗagawa da shi. Kai ma in aka so ba sai a buga ma kwanan ba, da yake kwana ni'ima ce. A haba, akwai wanda yanzu in ya kwanta zai ta murgino noniya, shi bai da ko dala, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, amma dai tunda ya ga wani ya ci gaba, shi yanzu bai iya kwana, saboda Allah ya jarabe da mugu abu ko ya dora maka shi. Ko ba haka nan ba? Shekaran jiya na ji baba ya ce wai a sake rabu ko? A ka janye. Wai rabon wai a sake lalawa kai shi, wai abin kamar kwas. A abokin shi ne. A'a, mutane suna wannan magana. To kai in aka sake lala ka zo kurma makawo fa. Tun da dai yanzu baka ga arzikin da Allah ya ma ba, koko. Ko aka sake lala aka yi doka mahaukaci. Ko ɗan tasha, ko kuma aka sa uwayenka wasu karuwai ne mutanen banza. Tunda ai duk baka kallon wannan a matsayin arziki ko? Allah yi ma uwaye mutanen kirki, kai wurinka ba arziki ba ne ba. Tunda dai wancan yana da mota, kai ma ya za a yi in dai ba a baka motar nan ba, to Allah bai raba daidai ba ko? Sai ka ce ma uban da ya yi kai baka. Koko? Wallahi mutane diya suna wannan izgili, wani sai ce kai mu dai duniyar nan anya ba mun zo rakiya ba, ka ko zo tun da ka fara wannan tunanin rakiyar ka zo. Sai in ka bar wannan tunanin, saboda mi? Mutane ba su godiya kan arzikin da Allah ya musu. Kawai mutanenmu sun ɗauka arziki shine kawai Allah ya baka kuɗi, wa ya gaya ma kuɗi hutu ne? Ba ka ji magana wannan mai kuɗin ba, ka je ka ga mahi yawanci masu kuɗi kwanan nan kai yanzu wanda daga nan gyangyaɗi yana iya kama ka, su ba su iya yi ba. Da yawansu sai sun sha ƙwaya ko? Amma kai kuma daga nan in sahin ya buge ka sai ka miƙe. Amma kana kalla Allah bai ma ni'ima ba, wani na can wurin yanzu ci bala'in ciwo na cin shi bai iya kwana, kai kuma ga kanan salim alim. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani yana sayan wannan azumin na Ramadan ciwo ya hana shi, amma kai kuma Allah ya baka dama kana kallon Allah bai ma komi ba. Kuma duk da haka nan Allah ya ma wasu ni'imomi, hatta abin da kai kake kallo shine ni'ima a gare ka na kuɗin Allah ya baka, amma baka kallon wannan da Allah ya baka, kana kallon wanda ke hannun wasu. Saboda mi? Rishin gode ma Allah. Shi yasa Allah ya ce in dai na yi muku kuka gode min sai in ƙara muku. Wannan yana nuna ma arziki ba shi ba ne jin daɗin rayuwar duniya. Kalli wannan matasan da suka taimi ya hana su a matsayin su na ɗiyan masu kuɗi su tattala wasu uwayen kuɗi da wani abinci kaya guda su je su laɓe. Amma kawai abin da suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Akwai wanda yana jan jiki, yana jan jiki fa, jan jiki yake ciki afwan. Gashi Allah ya yi shi makaho, gashi halitta shi ta tauyaya ƙwarai. Sai wani daga cikin magabata ya ji shi yana cewa ya Allah ina roƙonka ka bani dama, ya Allah ka bani dama in gode ma kan ni'imar da ka yi mini. Gurgu ne makaho fa. Wai cewa ke Allah ka bani dama in gode ma kan ni'imar da ka yi mini. Shi sai ya tsaya na mamaki, to kai bi aka ma? Sai ya ce haba, ya ce wannan ƙasar da nake kanta ta Allah ce, da ya so sai ce ta buɗe in shige. Saman nan in Allah ya so sai ce ta haɗo mini. Ba gani ba nake, in Allah ya so sai abubuwa da ya so same ni. Haka ne? Ya ce kai ga babban ni'ima, bakina yana gode ma Allah, ai ba ni'imar da ta kai wannan. Ya ce wannan ba kowa ba Allah ke ma, shi yasa nake roƙa Allah ya bani dama in gode mishi kan wannan ni'imai.
Kai kuma kana sallah amma kana kallon kai da sauran malam. Daga agoniya ta da bene unguwarsu ba lahiya ya fara mawalki kenan. To shi ya aka yi, wai wane yaushe ne ya tashi? A kai ka aihe shi. Ba shi kenan ba. Allah ya sa mu cika da imani. Kun ga sai suka ce ka lallaba. To yanzu tun shiga gari sai ya fara ganin gari ya sauya. Yake mamaki ya za a yi a matsayinsu na ɗiyan shugabanni su shigo gari. Ya ga can garin kamar da malamai suka ce abubuwa ne ke da kwai na gumaka da sauransu. Yanzu yana shigowa gari sai fara ganin alamar musulunci, sai yake mamaki. Har ya je kasuwa, da ya shiga kasuwa sai ya hiddo kuɗin nan nasu. To kuɗi fa an ce tun shekara 309 ha? Aka hiddo wannan kuɗin. Yanzu shi wancan sai yake cewa da wanda ya je wurin nashi sai yake tugumar shi, kamar yadda Ibn Abbas ya ce da cewa wannan kuɗin ina ya same su, wataƙila wannan ya tsinci wata taska ne ta kuɗi, don haka yanzu ka je ka hiddo kuɗin na mu ma mu yi shagali. Ya ce a'a. Ya ce baka san ni ba? Ya ce a'a. Ya ce ɗan gidan wane ne? Ya ce wane ne wane? Kamar yadda jiya muka ce ka je wani ƙauye inda ko wuta ba su da ka ce kai ɗan gidan jori ne, ce ma sai waye jori, ko ba haka nan ba ne, ko sai ni kun ci ya sani balle jori. A? Ko ba haka ba? Kai akwai ƙauyukan da har yanzu dibi suke tanja ne ke mulki. Ban sani ba. In ba yanzu ba da ake ta cani cani ƙwarai da gaske. To kaga sai yake ma to shekara 309 shi kuma jori duka yaushe ne? Ko ba haka nan ba? Sai ke yanzu dai da hayaniya ta tashi, shi kuma ga abin da yan uwan shi suka ce mishi, kai yayi hayaniya a gane inda suke, ka a kashe su ko kuma a tilasta su cewa sai sun koma kan wancan addini. Kalli su fa matsalar su kenan, ka a tilasta su cewa su koma, kuma suka gaya ma junansu in dai muka koma kan bautar wani wanda ba Allah ba to ba mu ba rabauta, kaskanci ya tabbata gare mu kuma har abada. Aka ja, aka ja, har aka je gidan sarki. Aka je gidan sarki sai ce yana gayin kansu, to dama akwai labarin cewa wasu matasa sun taɓa hita daga garin. Hmm? Sun je sabida lokacin wani sarki azzalumi ya tilasta su cewa sai sun yi irin abin da ake yi na bautar gumaka, saboda haka sun tsere. Yanzu da suka hitan nan ba a ƙara jin labarinsu ba. A ku ne, kai ne kana cikin wannan matasan? Eh, yana ciki. Sarki yasa aka yi jama'a, aka je wurin nasu. Kamar yadda da aka je wurin nasu, jiya mun yi bayanin wasu maganganu daga cikin maganganu malamai. Wasu suka ce, kamar ruwaya na Ibn Abbas ya ce da suka je sai ya ce kas su shiga gaba ɗaya saboda za su hirgitar da ‘yan uwan nashi. Da haka ya bari su bari ya shiga ya gaya musu. Yanzu wasu suka ce ko da ya shiga daɗe sai bai ƙara, ba su ƙara samun labarinsu ba. Wasu suka ce a ko da ya shiga sai tsoron nan da Allah ya ce idan ka leƙa ko wurinsu za ka gudu da gudu saboda tsoro, saboda kwarjini da Allah ya sa musu a kwanan nan nasu, tsoron nan sai ya hana su leƙa wannan wurin. Wasu suka ce a'a sun shiga ne, da suka shiga suka yi ta daddaɓa wannan matasan su koma kwana, su tashi daga kwanan, suka kasa tada su. To amma kamar yadda Ibn Abbas ya ce da suka shiga ciki yana ba ‘yan uwan shi labari ga halin kaza kaza kaza, duniya ta sauya, duk mutanen da kuka sani yanzu ba a ma san su ba, kaza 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 kaza. Kawai sai suka roƙi Allah cewa Allah ya amshi rayuwarsu. Muna fahimta? Daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya amshi rayuwarsu. To jiya muna kan wata gaba ne duk da za mu zauwa mu ji ta, bari mu ida in lokaci ya isa za mu kaiwa gare ta insha Allah. Wanda kun ga wannan ya nuna cewa kwaɗayin wannan matasan dangance da mi, dangance da addininsu, sun ƙaurace ma komi ba don komi ba sai don su tsiratar da addininsu, wanda wannan yake nuna mana lallai addini yana gaba da komi. Sai suka ce innahum, lallai haku sani, In ya zaharu alaikum, har in suka yi galaba a kanku, har in suka samu labarin ku mutanen nan azalumai, yarjumukum, za su shehe ku. Kamar yadda malumai suka ce a lokacin babban ukuba da ake ma mutum shine ai shehe shi. Kamar yadda zaka ji annan Musa yake cewa inni ustu bi rabbi wa rabbukum an tarjumuni, ina roki Allah subhanahu wata'ala ya tsare ni koda kun yi niyyar kashe ni, Allah kai ya baku dama. Wanda malumai suka ce nan a rajim zai iya ɗaukar ma'anar mutuwa ko kuma ma'anar jiwa, kamar yadda suka ce ma annabi Nuhu ko annabi Yunus ko fa in lam tantahi ya Nuhu ko lanarjumannaka ko in baka bari ba za mu jehe ka. Suka ce to babban ukuba da ake shine in mutum ya bar addini a jehe shi, jiwa a sa a kewaye mutane su yi ta jihuwarka, su yi ta jihuwarka har sai Allah ya amshi rayuwarka. To wannan matasan sai suka ce har in ka hita ka bari aka gano mu to ka ji abin da zai iya fuskantar mu. Sai suka ce au yu'idukum, in kuma ba su kashe mu ba za su mayar da mu akan mi fi millatihim, akan wannan bautar ta wani koma bayan Allah. Suka ce har in aka yi haka kuma walan tuflihu idan abada, mu kuma ba za mu taɓa rabauta ba har abada. Wannan ke nuna ma duk wanda ya riki wani wanda ba Allah ba shi da nasara har abada, shi da aljanna har abada, sai dai ya samu aljanna tun duniya, kuma ranar lahira Allah ya tulla shi cikin wutar jahannama. Ba malaba, ba wurin zuwa, ba wurin kai kuka, ba wurin da ake yaye damuwa, ba wurin da ake zuwa a ji daɗi sai wurin Allah. To su yanzu kaga wannan matasan babban abin da suke kallo shine suka ce har in fa suka same mu ko su kashe mu ko kuma su tilasta mu kan addinin mu. To malamai suka ce a nan kaga ko da suka ce su kashe mu, kaga ba su ba maganar kashewan muhimmanci ba. Saboda mi cewa suka yi ko su kashe mu ko su maida mu kan addinin mu ko? To yanzu mi suka yi damuwa da su? Sai suka ce amma wa in suka maida mu kan addinin mu ba mu ba nasara har abada, ba mu ba rabauta. Ba sai kun fahimta ba. Wannan yana ƙara nuna kwaɗayin wannan matasan mi akan wannan addinin nasu, sun ba addini mahimmanci, sun ba shi kima ƙwarai. Kamar yadda mu kuma yanzu duk in ana tattaunawa to addini shine na ƙarshe cikin abubuwan da suke da mahimmanci. Ka ba haka nan ba, shi yasa kaga duk in aka zo ma'aikatu ko da reno ake ba a cewa to jama'a ya kamata mu gaya ma junan mu gaskiya. Mun ga wasu mu suna wasa da sallah, kuna son bala'i ne ya saukan wannan ma'aikatar tamu. Dan haka daga an kira sallah kowa ya aje aiki a tayi a yi sallah. A in ma kai wannan magana za a ce kai to kai waye turo ka? Ko ba haka nan ba ne ba? Ah, kaji wani shi mai imani. Yanzu daga an kaka ma'aikata ka fara magana addini sai a ce to shikenan. Sai ka ji duk cikin unguwa ana labarin ka, mu a ma'aikatan mu akwai wani Ustaz, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan abin shi ya wuce. In yana sallah in ka ga yadda yake wani nutsuwa ka ce yayi kowa imani. Ko ba haka da ba ne. Sannan ko cikin gidajenmu in muna hira, in muna tattaunawa ba mu kawo sha'anin addini. Kullum muna ta gina ita dai wannan mi, ita wannan rayuwar ne. Muna fahimta ko? To yan uwa mu sa addini gaba da komi in muna son mu rabauta. Mu sa addini cikin komi in muna son yayi kyau. Amma duk abin da baka so yayi kyau to ka cire Allah ciki. Amma in dai kana so abu yayi kyau to ka sa Allah ciki. Shi yasa kuka ga zamanin Umar yana kiran ma'aikatan shi da cewa su ji tsoron Allah. Duk abin da suke daga an kira sallah su aje su je su yi sallah. To mu a dokokin namu ne na Nijar ita sallah ba a girmama ta ko ba haka ba? Shi yasa a dokokin mu akwai dokar da ta ce daga an kira sallah ka aje ne ka tai kai sallah. A? Amma akwai post cafe ko? Ko babu shi? A?
Akwai wajen da ake ba da damar sallah.
A ina nihin a doka. Amma Kiristoci da Yahuda ai su suna da dama ko? An ba su same liman shi ku je ku yi. Kaga wannan duka ke nuna raunin musulmi da mi da addinin su. Yanzu ina Yahudawan suke? Ai ba su nan. Ina Kiristocin suke? Ai ba su nan. Niger tun sama har ƙasa duk musulmai ne. Ko ba haka nan ba?
To ci gaban Niger yana da alaƙa da yadda ta maida al'amarinta da addini. Ci bayan Niger yana da alaƙa ga yadda Niger ta ja baya da lamarin addini. In ma kuka ga an ci gaba, an yi wurgi da addini, to ci gaban mai gina rijiya ne. Muna fahimta, shi musulmi cin nasarar shi ne Allah ya sa cikin addini kawai. Shi yasa kuka ji su wannan matasan sun ce, ko su jehe ku ko kuma su maida ku akan wani abu wanda ba addini ba, ko to in kuma suka maida ku kan wani abu kishiya addini, to ku sani ba ku ba rabauta. Ban san in kun fahimta ba. Shi musulmi addinin shi ne gaba da komi. An gane koko? Kamar kisa wannan matasan, wai su nawa ne? Ka kalla an ce ɗiyan sarakuna, ɗiyan shugabanni sun bar duka jin daɗin sun je don su tsira da addinin su, yara ƙanana. Mu kuma yanzu in muna tattaunawa ma ba mu sa addini ko? To Allah ya tsare mu. Kamar yadda jiya muka ce, to malumai sun yi wasu maganganu a ƙarƙashin wannan tadin da Allah ya musu. Da Allah ya amfani da tadi irin tadi na alkiyama, suka ce a zamanin ne ke da kwai saɓani. Wasu suka ce wai ta yaya Allah zai tayar da mutum bayan ya mutu? ‘Yan boko ko? Ta yaya Allah zai tayar da mutum bayan mutum ya mutu? Wasunsu sai suka ce a'a, ai akwai wasu malumai ne tunda musulmai ne a zamanin suna ƙoƙarin kwatanta ma shugabannin, suna musu wa'azi kan cewa Allah yana da iko ya tayar da mutum bayan ya mutu. Wai sai aka ce sai suka yi imani da cewa Allah zai iya tayar da ruhi, amma Allah ba zai iya tayar da gangar jiki ba. Mun gane? To sai Allah ya tayar da wannan matasan a wannan lokacin don ya yi musu wa'azi. Aya ta gaba shine sai Allah yake cewa wa kadhalika a'tharna alaihim. To kamar haka ne Allah ya ce muka leƙar da wannan al'umma na zamanin wannan matasan. Allah ya ce aka tayar da wannan matasan a lokacinsu liya'alamu dan su sani anna wa'adallahi haq, lallai alƙawalin Allah gaskiya ne. Shine Allah zai iya tayar da mutum bayan ya mutu, zai tayar da ran kuma zai tayar da gangan jikin. Ha? To wai in kana togawa an can kwana suka yi, kamar yadda malumai suka ce irin kwana ne na mutuwa. Shi yasa Allah ya amfani da summa ba'athnahum, sai ya tayar da su. To ai ko wanga kwanan dan uwan mutuwa ne ko? Shi yasa in ka zo kwanci sai ka ce bismika Allahumma a mutuwa aya na kirkin kenan, shi shayyan sai dai ya sa ya kutar da wizi cikin kunne ko da wani mawaki yake mutuwa, yake mutuwa, kaga yamma mutuwa ce, to wani kuma ya sa tele gaba da gidan kwana zai ɗauke shi. Wanda wannan za mu ci karo da shi, kamar yadda binciken likitoci ya tabbatar cewa wai in mutum ya yi kwana sun gano wani abu na hita, amma dai ba su san menene ba. Muka ce mu mun san menene, amma ba mu san ya yake ba. Sun ce in mutum ya yi kwana akwai wani abu da yake hita yi sama, amma ba su san menene ba. To sai hadisi annan Muhammad sallam ya zo ya ce ai in mutum ya yi kwana ran shi yana hita ya yi sama ya je can wurin al'arshin Allah subhanahu wataala. Akwai rasan buleman da ake na rayuka, duk wanda ya kwanta ran shi sai ya je. Aka ce malikitoci to rai ne, in ba ku sani ba abin nan da yake hita rai ne. Kai yanzu duk gangancin technology nan ka taɓa jin ta ɗan taɓa explique yare yake ko ta yi bayani inda yake, kana ji ana magana? A? Ku gaya mun muji, kun taɓa jin wani likita da ya ci shinkafa ƙoshe ce ran nan ina ji kusan zuciya ne yake koko? Ba wanda ya san inda rai yake, babu shi. Allahu akbar. Shi yasa Allah ya tashi kashe ka duk mutanen da suke nan sai rinka juwa musu ƙalubale, gashi nan wurin ku hana shi ya tahi. Ba wani masoyinka da isa yana ka tahiya, ba wani maƙiyinka da isa ya ce a maido ka a ci gaba da gaba. A to wannan rassemblement da ake yi da rayuka suna zuwa, ran da ya je da arwalla sai ya shiga wannan ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wataala. Sai mutum ya yi kwana mai daɗi, amma duk wanda bai kwanta da arwalla ba fa, Sai ran ta tsaya bakin ƙoha. To akwai shedanu su kuma da suke zuwa cewa bari su ji rahoto, kamar yadda Allah ya ba da labari. Sai su rinƙa hirgitar da rayukan da ke da kwai nan, sai ka ga mutum ya yi wani irin mugun maholki, ana liƙa mai kashi. Ko ya tashi yana an ba shi wani mugun tsoro saboda mai bai kwanta da arwalla ba. To kaga wannan ke nuna ashe rai in mutum yayi kwana ran shi yana hita. To yanzu wannan sai Allah yayi wa'azi da wannan matasa a wannan lokacin su gane lallai shi Allah mai iko ne ya tayar da mutum bayan ya mutu. Mun san in kun fahimta ba, kamar yadda Allah ya bayani cikin suratul qiyama ko ay hasabul insani allan najma'a izama ko bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah ya ce mutum ya zaci cewa ko kahure sun ƙaryatar da cewa wai Allah bai tayar da mutum ko Allah ya ba'asu ko sun ce a ai wallahi ba yadda za a yi mutum ya mutu ya tashi, ba yadda za a yi wani tashin kiyama, ƙarya ce kawai. Allah ya ce kul, ka ce da su bala ba haka ba ne ba, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'asunna, dukkan mu sai an tayar da mu, summa latunabba'unna bima amiltum, Allah zai ba kowa labarin abin da ya aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ya ce wannan shi yahi komi sauƙi wurin Allah, tayar da mu bayan mun mutu. Shi yasa ya ce a antum ashaddu khalqan, wai ku mutane ku ne kuka yi wahala halitta, ami sama ko sammai? A kai da kanka ka san ko wiwi ka sha baka taɓa tunanin cewa kai da sama ka yi sama wahala halitta. To shine sai Allah ya nuna mana cewa kama haka ne ya tayar da wannan matasan, ya leƙar da al'ummarsu su gani wa alƙawalin Allah gaskiya ne. A kamar yadda Malam ya ce mu kuma yanzu in ka kalli lisanul hal, halayyanmu, halin da muke yi a yanzu yana nuna kamar mun ƙaryatar da alƙiyama. Amma lisanul qal, maganganun da muke kuma muna cewa mun yi imani, amma a bakunanmu, a ayyukan da muke aikatawa yana nuna mun ƙaryatar da tashin alƙiyama. Akwai laihikan da ƙarara Allah ya ce a gaya mu mai yin su, in bai bari ba to ya shirya yaƙi da Allah. Allah ce fa azanu bi harbin min Allah, a gaya ma ka je ka gaya ma dangin ku masu ɗarme ma gindi akan wannan iskancin su hito za su buga yaƙi shi su da Allah. Ƙarami daga cikinsu ba gari ba ba, haka Allah ya ce ko duk wanda bai bar cin riba ba, Allah ya ce ka hito mu zo ka shirya ka yi shela ka ce za ka gwabza yaƙi kai da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ga Ramadan, akwai wanda saboda taɓewa da asara da rishin rabo shi buɗe bakin shi ma da ribe yake da yan tere yake yi. Koko ba haka nan ba ne ba? A ba haka ba ne ba. A ina ji an bar cin riba Nijar ko? A Nijar ba a ma cin riba. To na ga lukun shiru kenan ba a cin riba Nijar ko? A ana ci. A ba ka 99% musulmi ba ne ba.
95.
A man ba 1% ne ke cin riba ba 99% ba ko? A? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sabida yana da baki, shi bashin nan zai je ya ce saye mota. Inna lillahi wa inna, kai ka je ka ci ba in ta kama da wuta da kai fa. Ko ba haka ba ne, in ta kai ka ta buga ko nuri. Annan Muhammad sallam ya ce riba tana da ƙohohi guda 70 da wani abu. Da ka shiga ƙaramar ƙohar da ka ci riba na dala, kwanda ka je ka kwanta da mamaka wadda ta haihe ka. Mazinaci ya hika sauƙi wurin Allah, kai mai cin enteri mai cin bashin banki. To dan Allah ka san wannan, kai yanzu Allah ya ce ka shirya yaƙi da shi, kuma ka je ka rinka cin bashin nan kana jin daɗi. Kai ka ce ka imani da tashin kiyama. Koko ba haka ba?
Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alaihi aljanna. Ka kalla mutanen mai da suke bibiyar bokaye da yan bori, ka ce amma a bakunan su sun ce sun imani da Allah, ko ayyukan su yana nuna sun imani da Allah. Mutum zai yi abu ya ce aje a gaya ma uban da za a gaya ma, ko ba haka nan ba ne ba? Ya amince akwai Allah yana sama yana ganin shi. A ko ba haka ba ne ba? Ce a'a, ka je ba ka je duk uban da kake so ka gaya mai an je an yi, ya haƙuri mana. Kana ga wannan kawai kwana Allah ya buga cikin kunnansu suka yi shekara 309, to balle kai. Ka kalla amanar da Allah ya damƙa a hannunmu, duk mu wulaƙantar da ita, ta ɗiya da ta mata, ko ba haka nan ba ne ba? Yau ɗiyanmu da dama ba mu tayar da su ka abin da Allah ya ce mu tayar da su, ko? Shi wani gidan shi ba a jawo aya, ba a jawo hadisi, amma turanci obligatoire ne, saboda shi horon shi aka yaye shi. Kai ɗan Nijar in ya san kumya na Malam Ali ya ce ko banjur ya ce, to ba kun kori horon shin ba? Ko ba haka ba? Nan ha kuka yi kare jini biri jini ku da su. Kun ce maciyata ne, ba mutanen kirki ba ne su. Kai kuma yanzu ka zo kana cewa banjur cikin gidanka saboda ba ka jin kumya. Kaji wani yana na'am, ba ruwa na ku ta turancin, ko ba haka nan ba? To turancin ba laifi ba ne ba. Ba laifi ba ne ba, in ka sa ɗiyanka su koya, ilimi ne kawai, ba wani abu ba. Ilimi ne na yare in sun koya, bai da bambanci da Hausa, wataƙila ma Hausa ta yi shi, ko ba haka nan ba ne? Amma a nan, kai a nan ma Hausa ba ta yi ba. Ko? To almuhimmu dai shine ka kalla yadda al'umma duk suka sabka daga kan, kai ka ce duk alƙawalin da Allah ya ƙarya ne. Yanzu ka ce ma mutum gashi ka goma da Allah zo isalla mai kyau nan wurin ka riƙe ta. Ka yi dibin wani sahabi ne aka mance da shi ba a sa shi can ba. Saboda yadda zai tsaya kyautata ta, ko ba haka ba? To amma Allah kuma ya yi alƙawali in kai sallah zai baka abin da ya jika goma, baka ga yadda yake yin ta ba, saboda yana kallon watakila can babu garanti. Ko ba haka ba ne ba? To lisanul hal namu, halayyam yana nuna kamar ba mu yarda da alkiyama ba. Amma dai a bakuna muna gai. Mutum yana cewa ya yi imani da Allah, amma daga matsala ta same shi ya nihi bokaye da yan bori da malaman tsubbu. To kaga wannan kawai in ya quluna illa kadhiba, ba wata magana, ba wani imani da suka yi, ƙarya kawai suke. To amma su wannan sai Allah ya musu wa'azi. Allah ya ce ku sani lallai alƙawalin Allah gaskiya ne, ya ce wa anna sa'ata la raiba fiha, alƙiyama tabbas ce, Allah ya ce babu kokonto a cikinta. Ya rage naka ka shirya mata ko ka shirya mata, amma Allah sai ya yi. Mun gane? Kuma ba ranar da ke da kwai tashi hankali, ba ranar da Allah ya tanadin bala'i irin ranar alkiyama. Shi yasa zaka ga bayin Allah na ƙwarai suna ciyarwa, suna ibadu, suna dagewa. Su babban gurinsu cewa suke inna na khafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kawai babban abin da muke tsoro yinin nan da Allah zai kamewa bai ma kowa magana. Ranar lahira Allah ya hushi da kowa, bai ma kowa magana. Annabawa duk in aka je kowa ta kan shi yake. To da Allah mi muka yi tanadi a wannan yinin da annabawa suke ta kansu? Mi kai tanadi? Annabi Adam a je wurin shi ce ina, annabi Nuhu a ce kai ne farkon manzanni ya ce ina, annabi Isa ya ce ina, Annabi Musa ya ce ina. Sai a ce ku garzaya wurin manzan Allah. Sabida bala'in da ke da kai, dan wuta ke cewa a yi hisabi, dan wuta ya tayi wuta, dan aljanna ya tayi aljanna. Annabi ya ce Allah ya matso da rana a kusan kanun mutane. Kana ganin dan kan dan uwanka yana tawalwasa zuha, annabi ya ce wasu ta ma haɗiye su, wasu zuha nan, wasu nan, wasu nan, zuha. Kuma ba wanda ya sayi wani, kowa ta kan shi yake, kowa sintir. Aisha ta ce ya Rasulullah sintir, annabi ya ce bala'in kiyama ya yi ƙarhin kai da kanka ka gane sintir kake, balle ka san wani bai da kaya. A to ko na aka wata kura kana ganewa? Ko ba haka ba?
Wata ta ce ai ta tabbatar wuta ta taba kama, wai sai da ta hito ta gano ashe bata hito da zani ban ce to ta duniya kenan. Ina ga waccan wadda kullun ana zikata. Sannan za a yi shekara 50 ko 50,000 saman kan ɗan yatsa babba. Allah ya yi hushi bai mu kowa magana. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ladanai za su tashi da me dogon wuya. Mu kuma ladanai yanzu ana kallon aiki ne ai na marasa aiki, ko ba haka nan ba? Shi yasa namu da yana kiran sallah, ko da aka ƙara mai matsayi ya bar kiran sallah an ce Allahu akbar ya ci gaba. Ai idan kiran sallah ana kallon to kuma Allah na kai ka taba ga to ake ka taba ganin mai kiran sallah ya kuɗi kai shi ƙarya ha. Wai wancan mawaƙin Allah ya bashi kuɗi, wai in bokan, wai in maciyacin, wai in masharmancin, kowa Allah ya bashi, a shi wai in tunda yana kira Allah, Allah baya bashi. Ko ba haka nan ba ne ba. To abin da yasa ba a kira Allah ne yadda ya kamata. Ko kiran sallah ana yi yadda aka ga dama, lokacin da aka ga dama, ba irin yadda musulunci ya karantar a yi ba. To kaji yana da falala. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san alkhairin da ke da kwai cikin kiran sallah da sahun farko, annabi ce da ba su yarda wani ya shiga sai an yi zaɓe, kowa zai ce yana so. Ko ba haka ba? Amma mu kuma yanzu wani kallon da yake kiran sallah shi kamar shi an tanke kyalke, ha ha ba mala shi ya wuce kiran sallah. Saboda mi bai san bai da rabo ba ne. Ai kiran sallah aiki ne na masu rabo. Allah ya samu daga cikin masu rabon. Sai Allah ya ce ya alƙawalin shi gaskiya ne, kiyama sai ta zo babu shakka babu kokonto. Ya rage naka kai tanadi ko ka kai tanadi oho, amma dai kiyama tabbas Allah sai ya yi ta. Shi yasa Allah muna roƙonka ka sa mu daga cikin wanda za su jin daɗin yinin nan, ka sa mu daga cikin wanda za su tashi ƙarƙashin inuwa al'arshinka. Ko ai mun karanta can baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin mutane guda bakwai wanda za su shiga inuwa al'arshin Allah. Daga cikin su akwai wa? Yace shabun, akwai matashi wanda ya mi ya ce na shafi ta'atillah, wanda ya ƙara da rayuwar shi, ya taso tun harkon rayuwar shi yana cikin ɗa'a ma Allah har zuwa ƙarshe. Shi yasa in Allah ya tayar da kai a wannan zamanin kaga ka taso cikin lamarin addini, to ka gode ma Allah. Ba wayanka ba ne ba, ba ƙarhinka ba ne, tun kana sarmayi. Mu al'adar muna cewa ake matasa wurin ragaita aka san su, ko ba haka nan ba ne ba? Wurin shaye-shaye, wurin gidan rawa, wurin kaza, wurin kaza. To kai tunda Allah ya yi ma, ka ci gaba, kai fatan Allah ya tayar da kai a cikin mi, a cikin wannan inuwa al'arshi. Sai Allah ya ce wa anna sa'ata la raiba fiha iz yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da suke jayayya a tsakaninsu. Malumai sun yi ta tattaunawa kan jayayya micece, shine wasu ka ce a jayayya kan lamarin alkiyamai. Muna fahimta. Wasu ka ce a jayayya kan mi, shine kan lamarin wannan matasan. Yaya? Wasu suka ce faqalu bunu alaihim bunyana, wasu suka ce a'a yadda za a yi gini akan wannan wurin, a yi gini, a yi gina wata takanga bakin wannan kogon. Suka ce rabbuhum a'lamu bihim, ai ubangijin wannan matasan shi ya yi sanin me ya dacewa da su, saboda mu mun kasa ganin su, ko mun kasa shiga inda suke, ko mun kasa hiddo su. Saboda haka kenan ubangijin su shi ya san lamarin su, saboda mi sun yi tsawon shekaru a nan babu ci babu sha, Allah ya kula da lamarin su. Tunda yanzu ma mun kasa, to mu yi wani takanga da zai sa wani ba zai iya shiga inda suke ba, al'amarinsu sai a maida shi gaba ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce qalal ladina ghalabu ala amrihim, wanda suka yi rinjaye akan lamarin. Malumai suka ce nan mafi yawancin malumai suka ce shine nan shugabannin wannan zamanin. Mun gane sarakunan wannan zamanin me suka ce? Lanattakhizanna, ai wallahi sai mun gina, lanattakhizanna alaihim masjida, za mu gina wani masallaci akan kogon nan ko a wurin kogon nan. Suka ce domin ka amince da wannan matasan, ko kuma domin wasu maganganu da za mu zauwa mu ji kan abin da ya shahi Wannan matasa gini da wancan, wasu suka ce a malaman ne ko mu'minan wannan zamanin ne suka ce a gina takanga, su kuma wanda suke da ƙarfi akan lamarin, kamar yadda mahi yawancin malamai suka ce shine sarakunan wannan zamanin, suka ce ai hada rantsuwa suka yi saboda wannan lamun ɗin, ai za mu gina masallaci akan nan. Wasu suka ce ai malaman su ma sun ce musu kada su kuskura su yi saboda wai ba daidai ba ne ba. Wasu suka ce a to inda ba daidai ba ne da Allah ya kawo labarin ai da ya kore. Kamar yadda za mu ji maganganun malumai kan menene matsayin ginin masallaci a makabarta. A? Saura minti 5. To, kenan ina ji sai zuwa gobe in Allah kai mana sai mu zo mu ji. Kamar yadda dai abu ne sananne, mu addinin mu ya hana mu gini masallaci a makabarta ko kuma sallah a makabarta. Kamar yadda akwai hadisai da suka yi haka, kamar yadda in Allah ya kai muna rai gobe za mu tsakuro wasu maganganu daga cikin maganganun malumai kan wanda suke nuna ƙarara haramci kan mutum ya yi sallah a makabarta ko kuma a yi ginin masallaci a makabarta. Kai ko da ma kabarin a yi gini akan kabari a musulunci ba daidai ba ne. Ginin kabari kai ya wuce wannan kamu ɗaya haka. Da yake za mu shiga karatun ahkamul jana'iz insha Allah. Gani shi ma nan makabartun namu sai a hankali. Duk da nan fa akwai sauƙi ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan akwai gumakan da in suka mutu sai a gina masallaci a kabarin nasu, ko ba haka nan ba ne ba? Wanda wannan ya saba makarantarwa na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ji za mu saurarawa har zuwa gobe in Allah ya kai mana sai mu tashi kan wannan gaba. Bayan shi sai mu shiga kan maganganun da aka rinƙa yi, wai su matasan nan su nawa ne? Wasu suka ce a su uku ne, karansu ne na huɗu. Suka ce a su biyar ne, karansu ne na shidda. Ko Allah ya ce suna ta harsashe, suna ta bincike cikin duhu, ba wanda ya san hakikanin ya abin yake. Allah ya ce sai shi. Wasu suka ce a'a su bakwai ne, karansu ne na takwas. Kamar yadda wannan shine magana mahi inganci cikin maganganun da malamai suka tabbatar da shi. Sai Allah ya ce a'a ba wanda ya san adadinsu sai shi, ba wanda ya sani kuma sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Ina ji za mu saurarawa nan har zuwa gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya kai muna rai. Akwai tambayoyin da aka rubuta ko babu? Abin da muka karanta na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka sa wannan zaman nan da muke kai zamana zaman banza. Ya Allah da alkhairan da kake rabawa irin wuraren nan, ya Allah ka sa mu ma mu dace da su. Ya Allah muna roƙonka ka karɓa muna da sauran ibadunmu ma baki ɗaya, Allah ka karɓa muna. ‘Yan uwa yana da kyau mu mai da muhimmanci ƙwarai ka abin da ya shahi addu'a, Allah ya amshi ayyukan da muka yi. Wani na kallon daga ya sha ruwan nan to da ciya da arziki sai ya amsa mishi, ko ba haka nan ba ne? A'a, ka rinka addu'a, Allah ka sa mu yi ni da yin wa banza ba, ya Allah ka karɓa daga gare mu. To Allah ka karɓa muna da sauran ibadunmu baki ɗaya. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah muna roƙonka ka shirye da mu shiriya ta addinin musulunci. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suka rasu, wanda kuma suke raye Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah in ta mutuwa ta zo mu ma ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a karatuttukanmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Akwai yan uwa da dama Da suke cewa suna buƙata addu'o'i, Allah ka hi mu ma sanin, ka hi su su ma sanin menene suke da buƙata. Allah ka biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Allah, muna roƙonka ka kashe biɗa kuma ka shirye da masu yinta. Allah ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'umma musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.